Nadama ba, amma wallahi da haƙiƙa da Shi'a kusan kuɗin goro za ka yi musu. Wannan shi da Allah yake gaba ƙuruƙuru, wannan shi kuma ta ƙarƙashin ƙasa yake so ya ruguje girman manzon Allah. In ba girman manzon Allah ba, sai ku zai ce kar ku yarda Abu Huraira, kar ku yarda Sayyida Aisha, kar ku yarda da Anas, kar ku yarda da wani. To in aka kawo da hadisan waɗannan gaba ɗaya, hadisi nawa ya rage ma? Shikenan, an zo rubuta addini. To wanda tun sama da shekara 1000 ake maganar girman Sayyidina Anas da Sayyidina Abu Hurairah da Sayyida Aisha, sai yau kawai da aka haife ka jiya mari, kai za ka zo ka ce ba haka ba? To da wani nassi? Ga ayoyin Qur'ani sun giggibta, aji manzon Allah ya bayyana da sunansu, kai kuma ka ce ba haka ba? Me kake nema? Ba za mu bi ba.
Wallahi ba za mu bi ba.
Qur'anin mu gam ya ishe mu, hadisan Annabi gam sun ishe mu. Allah ya saka.
الحمد لله حمدا يفوق ويعلو ويفضل حمد الحامدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. Muhammadawa ko ina kuke a faɗin duniya, na muku barka da yau. Yau Laraba 24 ga watan 8, miladiya 2022. To mun taru a wannan jalsa ne mai albarka domin wajahar da raddi kai tsaye zuwa ga wani mutum wanda za mu samu reshi kuji mai suna Sani Jambulo. To yau ko baƙin bulo ne za mu daka shi. Wannan ita ce abin da muka gada. Babu wanda zai taɓa ma'aiki mai masa shuru, babu wanda zai taɓa itiran ma'aiki mai masa shuru, babu wanda zai taɓa matan ma'aiki mai masa shuru, babu wanda zai taɓa tsarkakan sahabbai mai masa shuru, sannan babu wanda zai taɓa mana Amirul Wa'izin mai masa shuru. To wani mutum ma bacci yake, ya kamata ya farka. An zo gabar da ko me ka faɗa sai mun mayar maka. In ka ci gaba, mu ci gaba, mu kai point ɗin da za mu daka ka kuma baka isa kai magana ba. To amma masu iya magana suka ce waiwaye adon tafiya. Haka ne, experience is the best teacher. To ya kamata mu waiwayo dukkan mu yan Ashabul Kahfi war Raqimi, mu haɗu mu dunkule guri guda, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Mu haɗu mu ɗau wannan faɗin Allah, kowa ya zama ita ce shi'arinsa ta wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Idan kuka kalli abin nan, shari'an nan da farko sun ga muna da galba sadda muke dunkule a guri guda. Babu irin yadda ba su ba, suka samu suka penetrating ɗinmu, suka raba mu. Ni amfani da hankulan da Allah ta'ala ya ba mu, sai ya zamana wasu sun banda. Daga nan in kuka kalla sai kuka shari'a ta koma wasan kwaikwayo. A hankali a hankali shari'a ta koma wasan kwaikwayo, sai da ta kai ga point ɗin suka yi ta hura mana wuta, suka yi ta hura mana wuta, wasu suka karɓi wannan wutar suka tafi suna musu aiki a kaikaice. Point ɗin da ta kai ga duk yawanmu na Ashabul Kahfi war Raqim gida da wajen Najeriya, mun kasa tara kuɗin da za mu ɗauka mu malam lauya, sai alƙali ne ya bashi lauyan gwamnati. To dama akwai abin da suke so su cimma. To tunda aka kai wannan matsaya, waɗancan su audio su zagi waɗannan, ba wani wanda zai yi wa'azi ya kira mutane, babu wani wanda zai raddi. To sai ya zamana a lokacin sun sami yadda suke so, sai suka ce to bari su gwada har ba kibiyar su ga ta sauka inda ake da buƙata, kuma waye zai yi challenging idan ta sauka. Suka harbo kibiyar nan farko ta bakin Kabiru Gombe. Yana zuwa farkon ƙaryar da ya fara yi wa malam cewa malam ya kore Anas gaba ɗaya, mai cewa ma malam mai gaba gadi. Muna so mu ji mu da aka ce ba na malam ba, su waɗancan da suka ce su na malam ne, me za su ce akai? Ba su ce ba. To kaga illa ta ɗaya kenan.
Daga nan suka gane eh lalle aikinsu yana kyau. Aka sa Kabiru Gombe ya faɗi wannan magana, Balalau yana kusa da shi, sai kamar ran shi ya ɓaci, saboda me? Sun riga sun mai da mu kamar gidada, ba mu san me muke ba, bayan acting suka yi, shiri ne. Daga nan sai shi wanda ya haɗa juna-junan nan, ya yanki nan, ya yanki can, ya ɗauko wannan karatu da aka yi sama da shekara 1 da watanni 9, haka ya zo ya jona don ya biya buƙatar ransa, Bakari Mika'ilu la'anatullahi ta'ala alaihi. Sai gashi shi ne har yake zuwa Kibla FM yana kafirta malam, babu wani wanda ya iya tararsa. A ran da ya je ya yin washe gari, akwai waɗanda suka dinga zagin ma 'yan kafu, wasu 'yan ɓangaren da suka ce su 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 ne. A nan ne da azumi na doki ƙofa na ce wannan iskancin ba za a yi sa ba. Yadda ya je Kibla FM ni ma zan je, kuma na je na daka shi, har yau ya shiru. To amma abin da zai bada mamaki, shin wai waɗannan cece kucen da ake dan malam ake koko don wata maslaha ne ta wasu? To kun ga nan shi ma ya harba bakarsa ya gani, na bi shi na daka shi. Da aka dawo ana tafiya, ana tafiya, suna ta hura wuta dai, cece kucen nan yana ta yawa, ana ta zage mu, mu ba na malam bane, mu muna so ne mu establishing kanmu, mu zama mu mu ne kaza kaza kaza, har yanzu muna cewa abinda malam bai gano mu mun gano da sauransu. Irin waɗannan useless and needless talks ɗin nan da ba su da amfani gaba ɗaya. Ga abin da ya kamata mu yi nan, mu buɗe idanuwanmu mu kalli lamarin nan da kyau. Ana cikin wannan yanayi kawai sai ga Freedom Radio ta fito da malam. Farko wai za ta yi tarihinsa, ta nuna wani bidiyo da aka yi shi shekaru da dama da suka wuce, sadda yan Izala suka ce bai isa shiga masallaci ba, ya ce ko zai isa, suka ce to ko bai isa ba, suka ɗebo makamai. Malam ya ce to ai shi ya gaji jihadi, ya ce to bari zai je masallacinsa kuma zai kare kansa. Jama'a da suka dafa mi suka ɗebi abubuwan da za su kare kansu, saboda waɗancan 'yan ta'addan 'yan Izala sun ɗebi makamai. Da aka je nan suka ji kururuwa da gunji irin na mujahidi mujaddadin wannan karnin, suka bazama. Malamai da dogon gemu suka shiga gidan matan aure ƙarƙashin gadonsu saboda suna gudun ransu, sanda suka ji gunjin zaki. A nan aka ɗauka a bidiyo irin nasarar da Allah ya sharrafa Maulana Amirul Wa'izina. Wannan suka ɗauko wai za su yi tarihin Maulana Sheikh Dr. Abdul Jabbar Hafizahullahu Ta'ala, Freedom Radio suka sa suna nuna cewar wannan fa ku kalle shi fa, gashi ga makamai ga komai. Maimakon su yi bayanin dalilin sa wannan bidiyon cewa wata ma'araka ce da 'yan ta'adda 'yan Izala suke so su kai mishi, ya je fasa gayyar, sai aka bari akan tarihi suka yada duniya. Ba a aune ba kawai sai ga Saifullahi nan Satatima, liman na Jami'ar Rasul, ya je wai sun yi sulhu. Ana tafiya a hankali suka dinga irin abin da za su yi. Ƙarshe kawai sai suka ce yanzu kuma a dawo da waɗancan hadisan da ya kore, a da a dinga tabbatarwa da mutane. Sai aka sa Lawan Tramol. Lawan Tramol ya zo ya ce tabbas Annabi yana tsayawa a tsaye ya cillar fitsari. Na bi shi na daka shi, ya sake yi, na ƙara daka shi. To a nan ne sai kuma muka ji wasu bakuna. Da duk ya gama ji sai ya yi wani bidiyo wanda na ƙina amsa masa, ina jiran waɗanda suka amsa su amsa masa. Ba don kowa saboda ni haɗin kan nan muke so. An gama na Lawan Tramol, me ya faru? Sai ga Maɗatai nan, Habu Garba Maɗatai mai facin tsummokarai, shi ma ya zo da nashi salam. A lokacin ban da lafiya, na ɗan ji wasu sun ɗan yi rududu, na ce to shi a natsa zan masa. Ba ya aune ba kuma sai ga Sani Jambulo yanzu. Wai in tambaye ku, me yasa yanzu da suke taɓa bullowa ne? Abinda Sani Jambulo ya faɗa yana da alaƙa da abinda Kabiru Gombe ya fara faɗa akan malam dangane da Anas ɗan Malik. Me yasa yanzu Sani Jambulo ya fito? To ya kamata fa mu dawo mu hankalta. Wallahi tallahi akwai abin da suke nufi da shari'an nan ne. Yanzu tun da Sani Jambulo ya fito, shi dama da za a ce baya cikin rigimar, to ka gani can za ku ji wani tantiri shi ma ya fito ya sake wata magana.
Can za ku ji wani shi ma ya fito, shi kenan sai su zo su baza ma al'umma su yi ta magana. Mu kuma nan sun sa wasu suna musu aiki, suna ta kace na ce, su zage mu, su zagi su Injiniya Ibrahim Warure, su zagi su Barista Hashim, su zagi su Alhaji Musa Fali, su zagi su Malamin Al'adri, su zagi a'a. Aikin kenan da aka ba su, su ta wannan zage-zagen, su kuma a can wancan ya bullo, wannan ya bullo, wannan ya bullo. Mu kuma lokacin da ake zagin muna ƙoƙarin ta yaya za a yi mu ma mu kare kanmu. Shi kenan sai su maye ko ina, sai ka ji an yi wani mummunan hukunci, kalas. Mu kuma mun kare a mayarwa da junan muraddi. Ga abin da ake da buƙata nan, ya kamata ku hankalta da kyau. Ana cikin wannan yanayi, kafin shi na Jambulo ya fito, sai gashi nan an kawa Malam Nafsu Zakiya hari. A'a, to ku tsaya ku kalli abin nan da kyau. In ba mu zo mun kulle ba, mun takura, mun kunkula guri ɗaya, wallahi tallahi akwai matsala babba. Daga cikinmu za mu fara gyaran nan kafin a fita waje, domin yanzu dai ta bayyana. Yanzu ba yadda za a yi a ce ba za mu tuhumi Liman Saifullahi Satatima ba, saboda akwai abubuwa guda uku da ya na rusa tafiyan nan. Da farko, zuwa ya zo ya ƙarya, ya zo ya zauna a wani Bege TV, ya zagi Injiniya Ibrahim Warure, ya zagi Barista Hashim, ya zagi Alhaji Musa Fale, ya zage ni a kaikaice. Haka dai ya ce kuma malam ne ya sanya shi. To kun ga a nan me yake so ya nuna wa duniya? Malam an san shi karimi ne mai mutunta hatta ɗan izala ne, in ya zo gurin malam, malam zai mutunta shi. Ballantana kuma a ce wanda aka san shi shekara da shekaru a kafi, ballantana kuma wanda aka san shi shekara da shekaru ba a taɓa jin kansa da malam ba, yanzu ya ga lallai tafiyar nan ta malam ita ce tafiya ta Allah, ya zo ke dafa mata. Amma a ce wai malami zai ce a je a zage shi, a ursta shi, a aibanta shi. Habba, ashe kun ga yana wani aiki ne yanzu da za su ɗauka kenan su ce to kun ga ma malamin nasu, kun ga ma yanzu abin da ya dawo na jikinsa ma wanda suka daɗe suna wahala da shi, gashi nan yau ga abin da yake saka musu. Ka gani, sai a nuna yanzu malam ya canja, wannan makarimul akhlaqin da yake da shi yanzu babu. Kaga shi kuma a nan ya zo yana cewa malam ne yasa shi ya zo ya ta sharri, ya ta zage-zage, ya ta cin mutunci. Shikenan kaga sai a ce yanzu malam ya dawo mai cin mutuncin almajiransa. Kaga dama aikin da yake so kenan. Su kuma almajiran waɗanda ake zagi, irin su Barista Hashim, irin su Injiniya Abdullahi Warure, irin su Alhaji Musa Fali, irin mu, shikenan sai mu fushi mu ce mun bar tafiya. To kaga dama abin da yake da buƙata kenan, domin shi a gurinsa mu ne za mu zama masa threat. Eh, mu ne yake ganin za mu zama masa threat, yana ganin kamar mulki muke so. To in kun kalla, bayan ya riga yi wannan, sai ga gidan Freedom Radio sun zo sun saka malam, sun saka wannan ma'araka da aka yi, da ya je ya kori wannan 'yan ta'addan 'yan izala da suka je mame masa masallaci, aka fasa su, sai suka saka. Wa ya sanya shi ya je ya ce sun zo sulhu? Menene na sulhu a nan bayan ana wani yanayi? Zamani ne da ya zo, wa ya sa ku yi tarihin malam? Kuma da za ku yi tarihin sa, wa ya sanya ku sa wannan? Me yasa ba ku yi bayanin wannan bidiyon da kuka fara sawa ba? Sai je ce an yi sulhu. Kaga ashe kenan duk wanda zai kalli wannan clip din wanda ma bai taba gani ba, kaga daidai nan zai iya yanka, shikenan sai a yada ce to ku zo ku gani, gashi nan dama an gaya muku cewar kwangila ya karɓo, to ku kalle shi yanzu gashi nan ya tara yaran mutane, ga makamai, za a yi kaza, za a yi kaza. Dama gwamnatin Najeriya ta riga ta labeling yan Shi'a as terrorist. Kaga shikenan mu ma yanzu sai a labeling din mu as terrorist. Kaga abin da Saifullahi Satatima yake da buƙata kenan, yana wa wansa aiki. In ba mu sani ba yanzu mu sani wa ya sa shi je sulhu. Amma sadda aka ce musu za a shiga kotu da su, za a zauna, aka kai musu dogon wasiƙa, ai sun samu nutsuwa. To yanzu kuma sai ga maganar Malam Nafsu Zakiya, 'yan cikin gidan ne suka kai wa Malam Nafsu Zakiya hari.
Yanzu kuma korarren lauyan malam ɗin, Barista Rabi'u, yanzu ya tsaya musu kai tsayin daka. Ashe kaga da ba dan Allah ya dube mu da rahamarsa ba, ya tsallakar da Malam Nafsu Zakiya, da a yau sun far masa har buƙatar su ta kashe shi ta tabbata. Ashe kaga Barista Rabiu zai iya tsaya musu kenan akan aita shari'a a matsayin sun kashe ni. Ka gani? To wannan ya kamata fa mu waiwayo fa. An baza mamu ne, an sa shi ne shi ya baza mamu ta wancan gefen, aka sa wasu masu zagi su baza mamu, su kuma ga su a nan za su ta juye juye, wannan ya fito, wancan ya fito, wancan ya fito, wancan ya fito, su ta maimaita hadisan nan da malam yake korewa. Sannan kuma zuwa ce an yi hukunci, ai gashi wani yana faɗa, wani yana faɗa, wani yana faɗa, wani yana faɗa, wani yana faɗa. To ya kamata mu gane target ɗinsu. Eh, ya kamata mu gane. To yanzu lokaci ne da ya kamata da ni da kai, in dai kafin dan Allah kake yi, to ka zo mu haɗa kai. In kuma ka zo ne da nifaƙa, dan Allah dan manzan Allah, kan Ƙur'anin nan da aka karantawa aka ce wasu bayan Allah suna karanta suna kewaye shi ya ci ka, dan Allah isauri ka bar makarantar nan. Dan har yanzu fa za fa mu zo wata danja fa, ba za mu ɗaga ƙafa ba. Amma yanzu roƙo muke, ku zo mu dunkule, mu dunkule. A nan ne Allah zai sa ƙarfinsa a cikinmu da za mu yi galba akan waɗannan maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. To in kun lura, ana zaman lafiya, bayan shi mai facin tsummokarai Habu Maɗatai yayi, sai ga shi kuma wannan wanda yadda nake samun labari har maulidin hatama sai da ya zo, sai ga shi dare ɗaya talauci ya mar talauci, sai aka ce to a sufurce shi, sai ga shi nan ya bullo. To akwai wasu wanda za su fito bayan su wanda za ku sha mamaki. To amma mu fara tsaftace gida tukunna, ire-iren waɗannan macizan ƙaiƙayi irin Saifullahi Sakatiman nan mu fara kawar da su tukunna, don suna su ya fatsari akan na waje. To wannan ya rage ku Kanawa ku tsaftace, domin lokacin da kuka kira shi, in ba ku manta ba, kuka zaunar da shi, ai su sun san da wa nake yaran nan wanda suka zaunar da shi din. Malam ne ya sa ka zo ka zagi Injiniya Ibrahim Waru ne? Ya ce a Barista Hashim, a Alhaji Musa Fali, a ƙarshe dai da suka ritsa shi suka ƙure shi sai ba da haƙuri, bayan ya riga ya yaɗa wancan sharrin. Amma kaga haƙurin nan da ya bayar, wasu 'yan keɓantattu ya ba wa haƙuri, amma sharrin nan ya riga ya yaɗa shi ya tafi, wanda har gobe wasu za su dinga ganin malam da wannan abu. Wasu yanzu suna da buƙatar su zo su taimaka, za su ce a yanzu nan ai Saifullahi Satatima zai zo ya ci mutuncin mu, ya ce malam ne ya sa shi. Kaga wasu ashe tun ba sa yadda za su yadda lallai malam ne yake sa shi, domin ikirari yake shine na'ibin malam, shi malam ya naɗa na'ibansa, kuma shi yake zuwa Kurmawa, su suke komai da komai da komai da komai. To a kaga yayi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Ai ashe akwai manyan mutanen da za su ga in sun zo ma don su taimaka, yaron nan zai ci musu mutunci, zai ce daga malam ne, kaga za su yi baya kenan. Kaga ko ashe mutunci tsada ne da shi, ba wanda zai so a ce ya an ci masa mutunci. To ya kamata ku gane wane ne wannan. Ba abin da ya dan da shi sai gaskiya. Gaskiya nake faɗa a kansa. Ballantana cewa ko ina harin wata kujera ne ko menene, ina nan a nan Jos, daga nan Jos zuwa Abuja, ba abin da zai kai ni Kano wayan jin yaron wata kujera. Yanzu kujerar da Allah ya dora ni a kai ma ta ishe ni. Murna nake wa Allah da ya dora ni a kai da a yau dan iya buɗan baki in yi magana. Magautanmu a jiya, yan Izala masu ganin mu kafirai ne, yau su gane lallai abin da nake faɗa gaskiya ne, su bar tafiya su dawo tamu. Wannan kaɗai alhamdulillah ya ishe mu wannan. To ya kamata ku gane wannan. Idan muka fidda na gida yanzu muka zo muka haɗe kai, duk wani macijin ƙaiƙayi aka fidda shi a gida, wanda ya bayyana mana, wanda bai bayyana ba kuma masu kewaye Ƙur'ani sai tammo Allah bambaɗanci, shi da kansa ya bayyana kansa ya fita ya bar mu. To mu zo mu fuskanci na wajen. Amma yanzu shirin nan da ake yi yanzu, Sani Jambulo ya fito, za ku ga wani fa ya fito. To amma tun da shi ba malami ba ne, to bari ni masa yare biyu, za mu masa yare irin nasa, sannan kuma waɗanda duk suka ga wannan bidiyo ɗin za mu tabbatar musu da cewa wannan Kun tukurmin jahili ne, maƙiyin annabi ne. Da yake cewa sharifi, ƙarya yake, sai dai a kira shi, to wani suna ma za mu kira shi? Sai dai shaƙi, ba sharifi ba. Domin duk jinin Nana Fatimatu salamun lahi alaiha ba zai haka ba. Maƙaryaci ne wannan, ba sharifi ba. Amma kamar yadda muka saba, sai mun sa mutum ya faɗa, sannan sai mu biyo da buldoza ta adalci, mu niƙe shi da adalci nan da Allah ya ce a yi. To don haka za mu sa shi wannan shashashen nan Sani Jambulo ya faɗa abin da zai faɗa tukunna, sai mu biyo da buldoza ta Allah. Shi zai faɗa saboda muna da buƙatar adalci, jama'a su ji shi tukunna kafin mu biyo da buldoza ta adalci mu niƙe shi, mu tabbatar da cewa lallai wannan maƙiyin manzan Allah ne, maƙiyin ahlul baiti ne, maƙiyin sabon manzan Allah ne, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. To ku sa mana shi mu ji shi.
Kai nadama ba, amma wallahi da haƙiƙa da Shi'a kusan kuɗin goro za ka yi musu. Wannan shi da Allah yake gaba ƙuru-ƙuru, wannan shi kuma ta ƙarƙashin ƙasa yake so ya ruguje girman manzon Allah. In ba girman manzon Allah ba, sai ku ce kar ku yarda da Abu Huraira, kar ku yarda da Sayyida Aisha, kar ku yarda da Anas, kar ku yarda da wani. To in aka kawo da hadisan waɗannan gaba ɗaya, hadisi nawa ya rage ma? Shikenan, an zo rubuta addini. To wanda tun sama da shekara 1000 ake maganar girman Sayyidina Anas da Sayyidina Abu Hurairah da Sayyida Aisha, sai yau kawai da aka haife ka jiya mari kai za ka zo ka ce ba haka ba? To da wani nassi? Ga ayoyin Qur'ani sun giggibta, aji manzon Allah ya bayyana da sunansu, kai kuma ka ce ba haka ba. Me kake nema? Ba za mu ba.
Wallahi ba za mu ba.
Qur'anin mu gam ya ishe mu, hadisan annabi gam sun ishe mu. Allah ya saka.
To alhamdulillah, mun dai ji wannan surkududin nan Sani Jambulo abin da yake faɗa, yake cewa da 'yan haƙiƙa da 'yan shi'a duk su 'yan haƙiƙa rusa Allah suke, su kuma 'yan shi'a rusa ma'aiki suke yi ta kan taɓa Anas bin Malik da Abu Hurairah Dausi da uwar mu'minina na Aisha radiyallahu ta'ala anha. To a nan za mu yi maka tambaya, dama dai kai ɗan haƙiƙa ne, domin tun kafin Maulana Amirul Wa'izi ne muku dira ƙawara ɓuya kuke ana koya wannan aƙidar ta cewa shehu Allah ne. Sai da Maulana Amirul Wa'izi ne muku dira tukuna kuka rasa yadda za ku yi, ya fito da haƙiƙar abu, ya tabbatar da Ubangiji Ubangiji ne, bawa bawa ne, Allah Allah ne, shehu shehu ne. Shehu ba shi da wani abin da zai iya yi wa kansa, ballantana kuma a ce shi ne Allah ya ara wa Allah mulki, wal iyazu billahi. Shi karar kansa ba zai iya wa kansa komai ba, tunda rashin lafiya ya gallabe shi, ya rasa yadda zai yi, ya tafi wurin arna a London domin su ceci rayuwarsa. Ashe da Allah ne, kaga ai da ba zai je gurin arna ba, sai ya cire kansa ciwo. Duk kuna da wannan aƙidar. Dan sa rana in dinga gaya maka malam wani, shehu wani, shehu wani da muka je, duk irin waɗannan cutar yana nan tare da waɗannan shehunan. To yanzu ka fara tabbatar mana cewa kai ba ɗan haƙiƙan ba ne ma tukunna. Kar ka ga saboda an bi ta kansu gwamnati ta fara bibiyan su karaɗi, yanzu ka zo ka ce wai kai na annabi, kana ta surutan banza da wofi, kai ba malami ba, kana ta ka je ka ci gaba da wannan tatsuniyoyin naka, ya fi maka ai. Amma wai kwangila ka karɓa don ka ci kuɗi, wallahi sai mun rusa ka. To mu dawo batun shi'a da kai magana, wace shi'ar tukunna? In shi'atu Ali ne, to na gaya muku kun ji yanzu zagin shi'atu Ali yake. A akwai wata shi'a ce, sai ka bambance wacce. Ai akwai shi'atu Ali, wacce kake magana kai? Kun ga da ba dan makiyin Allah ba ne, makiyin manzon Allah ne, makiyin ahlul baiti ne, ya kamata ya bambance ce ban da shi'atu Ali. To mu yan shi'ar Ali ne alaihi salam, amma bari mu baka aya guda ɗaya mu wuce, mu tafi mu ji faɗin Allah ta'ala fi haƙƙi shi Ali alaihi salam. Allah ta'ala a cikin Alƙur'ani yake cewa: bismillahir rahmanir rahim, innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyya.
Allah ta'ala yake cewa lallai waɗanda suka yi imani suka yi aiki nagari, to waɗannan su ake kira khairul bariya, sun fi kowace halitta girma da ɗaukaka da alkhairi a gurin Allah. To ba ni zan fassara wannan aya ba, mu tafi gurin imamul mufassirina ko? Eh, shine wa Sheikh Tabari a cikin tafsirin sa mai suna Jami'ul Bayan, juz'i na 4, shafi na juz'i na 24, ma'azaratan, shafi na 542. Wannan magana ta zo ma a cikin Al-Muharrarul Wajiz fi Tafsir Kitab Al-Aziz, tafsirin da ake kira na Ibn Atiyya, juz'i na 5, shafi na 508. To mu tsaya a nan saboda kar karatun ya mara nauyi. Imam Tabari yake faɗa: wa qad haddathana Ibn Humayd qala sana Isa ibn Farqad an Abil Jarudi an Muhammad ibn Ali, daga Muhammad dan Ali, yace faɗin Allah ulaika hum khairul bariya. Fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai manzon Allah zai fassara su waye khairul bariya, sai yace anta ya Ali wa shi'atuka, kai imamuna Ali da shi'arka ku ne khairul bariya. To ka san wace shi'a kake zagi? Eh, shaki wai sharifi shaki ne. Mu koma gun al-Imam Suyuti a cikin Ad-Durrul Mansur fi Tafsir bil Ma'thur, juz'i na 8, shafi na 589. Imam Suyuti yace wa akhraj Ibn Adiyin an Ibn Abbas qala, yace to ga abinda Sayyidina Abdullahi dan Abbas tarjumanul Qur'ani yake faɗa, yace qala lamma nazalat, yayin da wannan aya ta sauka, wace aya ce? Innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Qala Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama li Ali alaihi salam, sai ma'aiki yace da Ali, huwa anta, kai ne, wa shi'atuka, da ɗan shi'arka, yawmal qiyamati, ranar qiyama, radina mardiyina, ababan yarda, ababan yardarwa. Eh, ko ababen yarda ne kuma ababen da za a sanya mutane su yarda da ku ne. To kaga yan shi'ar kenan da kake zagi, kake cewa da su da yan hakika masu cewa Shehu Ibrahim Allah da waɗannan wanda suka riƙe gidan manzan Allah, kake cewa duk ɗaya ne saboda nifaƙa irin taka. Mu matsa cikin Tarihu Dimashqa na Ibn Asakir, juz'i na 42, shafi na 332. Barin kawo da isnadi dan na san ba malami bane, ko da wani zai tare mar, to ga isnadi. Ibn Asakir yace akhbarana Abul Ala Sa'id ibn Abul Fadl ibn Abi Uthman al-Maliyani, ana Abu Muhammad Abdullah ibn Abi Bakr ibn Ahmad as-Saqati, na Abul Fadl محمد بن أحمد بن محمد بن الجارودي الحافظ إملاء، أنا أبو محمد بن جعفر بن محمد بن أحمد بن محمد المعروف بابن متين الكاتب ببغداد، نا أبو محمد القاسم بن جعفر بن محمد بن عبد الله عن أبي عبد الله جعفر بن محمد الصادق عليه السلام، عن محمد بن علي الباقر عليه السلام، عن أبيه علي بن حسين عليه السلام، عن أبيه الحسين بن علي عليه السلام، عن أبيه أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليهما السلام قال. To Imamu Ali ya ce, kun ji silsila kenan, Zahabiya yake cewa ko kun ji isnadi wannan daga gidan ƴaƴan manzon Allah yake. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan haka Ibn Asakir yake gadara da wannan isnadi. Mai manzon Allah ya ce, ya Ali, ya imami, idan kana yawmul qiyamati, ranar alqiyama ta kasance, ya khuruju qaumun, wasu mutane za su fito, min quburihim, daga kabarrukan su, libasuhumun nur, kayan su haske yake yi, ala bukhaibin min nurin, za ya zama suna nan a tsaye a cikin haske ne, tufar su haske kuma suna nan a cikin hasken nan. Azamatu hayi waqitu humrin, wannan haske da suke cikinta zai zamana hasken da yake fita kyalkyalinsa sai ka ɗauka irin wani Yana da ɗan fitar da jajaja kamar irin tsuntsayen nan na Indiya masu yawo, in ka gansu sai ka ƙara ganin su saboda kyau da sheƙi. To haka za ka ga fuskokinsu saboda wannan hasken. Tasumul mala'ikatu, mala'iku suna azama, suna gadu-gadu, ilal mahshari, zuwa ga taron alkiyama. Faƙala Ali, sai Imamu Ali alaihi salam ya ce, tabarakallahu, girma ya tabbata ga Allah, ma akrama ha'ula'i ala Allah, lallai waɗannan sun samu karamci a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai manzon Allah ya ce, hum ahlu wilayatika, su ne waɗanda suka yi wala'i gare ka, wa shi'atuka, da 'yan shi'arka, tuka ji su, mahbuka, da masoyanka ko yuhibbunaka, suna ƙaunar ka ne, bi hubbi, saboda ƙaunar da suke min, wa yuhibbuni, suna ƙaunata ne, bi hubbillahi, saboda san Allah. Humul fa'izuna, su ne masu babban rabo, yawmal qiyamati, ranar alkiyama. To kaji, ka san shi yadda kake zagi soko. Wato yanzu hakika yanzu a Kano ta daina ci, shine yanzu kuma ka fito zaka jona da shi'a. To ka san shi'ar, gashi shi'ar, kai in ka isa fito mana da naka, in ka isa. Gashi dai wannan shi'ar da Allah ya azurta mu muke cikin ta, kake bakin ciki bayan kai ƙaryar sharifai, an kama ka cewa ƙarya ne, kai ba sharifi ba ne, shine yanzu kake bakin ciki da wata shi'an nan. To ga ta cikin littattafai kuma, wallahi cim ne daga kunzum, wallahi, saboda kar kanka ya fashe ne dan banda surutai da tatsuniyoyi da ka tara a kanka da hauragiya, ka je kai ta ƙarya kana jawo ayoyi. Za mu fara bibiyar ka sai mun fito da jahilcin ka tukunna. To a nan sai na ce, to tun da na ji wannan bawan Allah ya zo ya haɗa aƙiƙa da shi'a, shi'a irin ta Imamu Ali, sai na ce to da magana ɗan izala ne shi yanzu aka ke ce ƙarya ke ba batun jani bai. Sai na ce to bari, tun da su suka sufurto shi, yanzu ya ga lokaci ne da zai samu kuɗi, gwamnati yanzu za ta iya ɗan ba da wasu ɗan kasuwa hakan, an ji an ci ana faɗa da Ashabul Kahfi saboda ta cimma haƙarta. To shi ne sai na ce to bari yanzu in shawo kan iyayen gidansa 'yan salafiya da an ma kwantara suka bashi. To bari ku ji, bari ku ji wata gagaruma ana hadisi ne da suka san shi cewa sahihi ne bayan da aka yi, to sai aka ce tunda ba za mu iya kau da shi ba, bari mu ƙara mishi abin da ran yake so a ciki, domin ya da mana a kasa gane su waye waɗannan 'yan shi'ar Imamu Ali alaihi salam. To shine sai na tafi a Asarimul Maslul ala Shatimin Rasul na Ibn Taymiyyah al-Harrani. In kun duba shafi na 582 za ku ga yana cewa warawa Abu Yahya al-Hammani an Abi Jinabin al-Kalbi an Abi Sulaiman al-Hamdani au an-Nakhai. Kuma tun daga nan sun gagara tsaye da wannan al-Hamdani ne ko an-Nakhai ne, kun gani ba za su haɗu ba. An ammihi an Aliyin alaihi salam, ni na sa alaihi salam saboda ubangidana ne, shi kuma bai gani sa mishi alaihi salam ba, dan haka ya bari kawai an Aliyin, saboda dama ai tuwon tishansa Imamu Ali, maƙin Imamu Ali ne sosai Ibn Taymiyyah, munafikin Allah ne kan wannan, domin ba wani wanda zai ƙi Ali sai munafiki, in ji ma'aiki. Qala, ya ce Imamu Ali ya ce, qala nabiyyu alaihi salatu wassalam, annabi ya ce, ya Ali, ya imami, anta wa shi'atuka fil jannati, kai da ƴan shi'arka kuna cikin aljanna. To kaga kai da yanzu kake cewa suna ruguza addini ne, shi annabi cewa suna cikin aljanna. Wawa. Fil jannati. Wa inna qauman, to ga zancen nan, bari ku ji. Wasu mutane lahum nabazun, suna da laƙabi, yuqalu lahum ar-rafida, zaka ji ana ce musu rafidawa. In adraktahum, in ka riske su, faqtuluhum, ka yaƙe su, fa innahum mushrikuna, domin su mushrikai ne. To kun ji menene shirkar a nan? Kun ji sun kirkira su ce wai annabi ne yake gaya wa imami cewa akwai wasu mutane laƙabinsu ana ce musu arrafida, Eh, in ka riske su ka yaƙe su. To inda za ku san ƙarya ne, annabi ya ga imami haka, imami kuma ya zo yana tambaya annabi ya ce, a yantahiluna hubbana ahlal baiti wa laysu kadhalika? Sai birinkinta suna san mu amma kuma ba san mu suke ba. Ai imami ba zai wa ma'aiki haka ba, alaihi massalatu wassalam, ba zai masa haka ba. Da zarar annabi ya faɗa shi kenan ya tsaya kai. To amma ta yadda za ku san ƙarya ne ce maganan nan. To amma bari ku ji menene shirkar. Kazalika wa walaisu kazalika, na'am, wa ayatu zalik, alamar da zaka gane annahu, cewa lamarin da sha'anin, yashtumuna Aba Bakrin wa Umar, sai ce radiyallahu anhuma. Kaga a can wajen imami bai iya cewa radiyallahu anhu ba, ballantana ya ce alaihi salamu, yadda Allah ya ce alu ne a sasa a cikin salati. Dan haka in ka zo su sai ka ce musu alaihi salatu wassalamu, ko ka ce alaihi salatu wassalamu, dukkan su wanda Allah ya ce a sa su alu a cikin salati, wanda kuma kowa ya san alul kisa'i na Fatimatu, Imamul Hasan, Imamul Husaini da mahaifinsu Imamuna Ali, su waɗannan alaihi salatu wassalamu ake ce da su, ko kuma ka ce alaihi salamu, duka kayi daidai, alaihi salamu kayi daidai. To kaji shirka a nan shine zagin Khalifa Abubakar ɗan Abu Quhafa da Umar ɗan Khattab, shine zagin. Zagin shine ke mai da kai mushriki. To amma fa sun manta zakka ce aka tura Khalid ibn al-Walid wa Khalifa Abubakar ya je ya karbo. Ya je ce Khalifa Abubakar ya ce ku ba da zakka, suka ce wa ya naɗa shi, ta ya aka yi zama khalifa? Ya ce musu ai shine khalifa, an je an yi zaɓe inconclusive a can Saƙifa, suka ce wallahi tallahi ba ma cikin wannan abin da aka je aka yi wa manzan Allah. Annabi ya tara mu a Gadiru Hummin, ya ɗaga hannun imami ya ce ga khalifansa, yanzu kuma wani yanzu ya ce a bashi zakka, suka ce wallahi ba za su bayar ba, dan ba shi ba ne halifan annabi, sai in imami ya turo ya ce su bashi za su bashi. Aka zo aka gaya wa Khalifa Abubakar, ya ce ka je duk wanda ya hana ka kona shi. Haka Khalid ibn al-Walid ya zo ya dinga kona sahabbai. Kaga ka faɗi wannan ka ce ba daidai ba ne fa, shine zagi. Sun manta da cewa Khalifa Abubakar shine ya je ya ce gidan na Fatima duk wanda bai fito ya masa bai'a ba a yaye gidan. Umar dan Khattabu ya zo a sanadin haka ya buɗe ƙofa, Sayyidatu Nisa'il Alamin ce a baya ya haɗa ta da ƙofa, sanadin wannan sai da ta yi ɓarin ɗamu Hussein, sannan ita kuma abin da ya ja ajalin ta kenan. To yanzu ka faɗi wannan ka ce ba a kyauta wa ma'aiki ba, shi ma zagi ne. To amma kuma an koma Ƙur'ani kuma me yake cewa akan kashe rai zulma? To sai ku koma Ƙur'ani ku tambaya Alƙur'ani. Kaji zagin waɗannan shirka ne, amma kuma kashe 'ya'yan annabi wannan sai dai a shiru, shi kuma ijtihadi ne, haka suka faɗa. Allah ka ganar da al'umma. To da haka sai na kai Ibnu Taymiyyah, saboda in ma wani zai shigo fagen tarko ne a nan. Ko Ibn Taymiyyah ne ya zo, akwai abubuwan da na gani nasa, in na sa shi a gaba na dinga dilla marmari sai ya ce dan Allah yaran nan ya haƙuri, kar ka tona mun asiri, ci gaba da duka na amma ba dai mu zauna ba. Ai tarko ne, Allah ya sa wani ya waɗo fagen nan. To kuma da na biyu sai na ga ai dama buri ya kama da mutum. A can Kitabus Sunna na Abdullahi dan Ahmad dan Hambali ya ciro wannan magana, ita ce ta zo a lamba ta 2272. To shi dama wannan ɗa ba ɗan kirki ba ne, Abdullahi ba ɗan Ahmad ɗan Hambali wannan ba ɗan kirki ba ne, domin abubuwan da yake gaya wa Abu Hanifa, Abu Hanifa ba sa'an ubansa ba ne, ba kuma malamin ubansa ba ne, malamin malamin ubansa ne. Kuma a ƙare ne duk duniya ni ban taɓa ganin ruwayan nan ba sai a cikin Kitabus Sunna, inda ita a ƙare ne. Ban ce na ce waye ba, amma dai a abin da yake na iya mallaka ido na iya kaiwa kai, shi ya fara faɗarta, shi ya ƙirƙire ta. To wannan kenan. Sai mu tafi gurin shashasha. Eh, wai Sani ka zama salala yanzu ai. Mu tafi wurin salala jan bulo, yake cewa ya ana taɓa su Anas, yanzu in an rusa hadisan su Anas da Abu Huraira da Nana Aisha, Me ya rage wa musulunci? To, mu tafi hadisin Anas ɗin, mu bi su ɗaya bayan ɗaya. To, ga sayyidina Anasu, ga abin da yake faɗa a cikin Bukhari, ya ce kana nabiyyu sallallahu ta'ala alaihi wa sallama yaduru ala nisa'ihi fi sa'ati al-wahida min al-layli wan nahari wa hunna 11. Annabi ya kasance yana jima'i da matansa su su 11 da safe da yamma. Ya zaunar da su, Katadi yake gaya musu haka. Katadi ya ce yanzu yana da ƙarfin yi a wakana yuqiquhu, yanzu yana da ƙarfin jima'in yin wannan jima'i da mata 11 so biyu a rana. Sai Anas ya ce kunna na tahaddasu annahu wadiya quwwat 30, ai mun kasance muna tattauna yana da ƙarfin jima'i na mutane 30. Bukhari ya rawaito hadisi na 268, Ahmad dan Hanbali ya rawaito hadisi 14109, Abu Ya'la ya rawaito hadisi na 2941, 3176, 3203. Abin ya masa daɗi. Nasa'i a cikin Kubra shi ma ya kawo hadisi na 9033, Ibn Khuzaima a cikin sahihinsa ya kawo hadisi na 2031, Ibn Hibban a cikin sahihinsa ya kawo hadisi na 2208. Tambayar da za mu yi a nan, in ka isa malami amsa mana. Eh, in ka isa amsa mana da hakka kake sa bakinka nan dumu dumu ka tara wata gashi a haɓaka, gashin banza, kana jan mutane da ƙarya wai kai sharifi, bayan shaki ne kai, maƙiyin Ahlul Baiti ne. Yanzu gashi muna fito da abubuwa. In ka isa tabbatar mana ma da annabi ya san Anas. Wannan ita ce, ba kai ba, kai wa na gaba da kai. In kun isa malamai ne, ku tabbatar mana da ma'aiki alaihi wa alihi salatu wassalamu ma ya san Anas dan Malik. To ballantana kuma a ce har ga irin hadisan da yake rawaita. To a nan muna da tambaya uku. Shin waye gaya wa Anas? Shi da ya ce kuna na tahaddasu dawa, waye gaya wa Anas? Ya aka yi Anas ya san ma'aiki yana da wannan ƙarfin jima'in da ya zo ya ƙarya ya ƙirƙira Bukhari ya rubuta? Wa ya gaya wa Anas? Da farko ke. Idan Anas ya ce annabi ne ya gaya mishi, to annabi ya ce mafi sharrin azaba gobe lahira mutumin da zai zo ya tara da matarsa ya zo yana bayyanawa. Kuma ma'aiki ba zai zo ya gaya yaro ƙarami irin wannan ba, wanda kun tabbatar da yaushe mai san annabi. Kun gaza tabbatarwa. Hadisai ga sanan wanda ba za su haɗu ba a Bukhari. Idan ya ce matan annabi ne suka gaya mishi, to shikenan sai mu ce wacce? Duk wanda ya faɗa sai mu ce to Qur'ani kuma ya riga ya sa mata jambayo, domin sunan wannan abu fahisha, ta zo da fahisha. Ya nisa annabi man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyina yudha'af laha al'azabu du'ifain. To kaga ita kwa da shiga aljanna haihata haihata. In kaga ta shiga aljanna wadda ta gaya Anas, yanzu muna so ku faɗa mana wace ce ta gaya Anas a matan annabi. Mun san dai ma'aiki alaihi wa alihi salatu wassalamu ba zai gaya mishi ba, dan yaro ne ƙarami da annabi ma bai san sa ba. In kuma kun ce annabi ya san sa, ku gaya mana, ku tabbatar mana ruwaya ta kan wani sahabi zai ce shi da Anas sun je gaban annabi, lallai annabi ya san Anas. Ku tabbatar mana ruwaya sabita sahihiya a gurinku, ku tabbatar. Ballantana kuma a ce annabi ne ya gaya masa, kun san ƙarya ne, annabi ba zai zama da ƙaramin yaro ya gaya masa ba. In ya ce mata annabi ne, sai mu ce wacce ce? In kuka faɗa mana sunanta cewa ita ta gaya mishi ga irin ƙarfin jima'in da annabi yake da shi, wal iyazu billahi, kuma da safe an kaga ya shiga ɗakunan, to ga abin da yake yi, da yamma an kaga ya shiga ga abin da yake. Ku gaya mana wace ce, sai mu ce muku wallahi tallahi ita da aljanna hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat. To kaga ashe in babu, sai mu ce to ya aka shi ya sani? To kaga idan muka ce leƙa annabi yake don haka ya sani, to hukuncin nan na tsinuwar Allah da tabbata akan Alhakamu Ibnu Abil As da yake leƙa annabi, to ita ma ta tabbata akan Anas. Domin ba yadda za a yi abin da Alhakamu ya yi annabi ya tsine masa da harshen wahayi, Anas ya yi annabi ba zai tsine masa ba. Kuma ko da annabi bai gan shi ba, ai Allah yana ganin shi, domin annabi ba zai tsine wa Hakamu Ibnu Abil As ba, ba tare da Allah ne ce tsine masa ba, domin shi ma yantiqu anil hawa ne.
Yau ko Annabi bai furta ba, to wannan tsinuwar Allah ne ce a yi ta, tana nan akan Anas, in dai yana leƙa ne ga Annabi ya wannan. To ya kamata ka fito mana ka ba mu amsoshin nan. To yanzu kaddara ma cire sunan Annabi, kai Sani Jambulo, a sa sunan ubanka, ce ga ubanka nan kullum wazifar sa kenan, da safe ya shiga, in matansa huɗu ne ya bi ta kansu, da yamma ma ya shiga ya bi ta kansu. Almajirin ubanka ya zo yana shelanta wa mutanen Kano yana cewa ai baban Sani Jambulo ƙarfin maza ne da shi, da safe in ka ga ya shiga ya lakimo to jima'i yake da matansa, da babar Sani Jambulo da kishiyoyinta. Da yamma ka ga ya shiga ya likimo jima'i yake da babar Sani Jambulo da kishiyoyinta. Kana ga wannan abin zai faranta maka rai? Yanzu in wani ne fa da kusa da kai yake ba, yanzu bai ka ce za mu yi dambe, da yake kana wawa dabba, ka ce na zagi babanka, ko kuma ka ce za ka je ka kai ni ƙara police station, ko ka ce mu shiga kotu na zagi babanka. Amma fa Annabi aka gaya wa wannan. Yau kai kake buɗan baki cewa in an cire waɗannan hadisan me ya rage wa musulunci? Tir da kai kuwa, tir da kai. Mu tafi ruwaya ta gaba wadda Anas dan Maliku yake faɗa: in kanatil amatu min ahlil madinati, na'am, la ta'khudhu bi yadi Rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, fama yanzi'u yadahu min yadiha hatta tadhhab bihi haythu sha'at min al-madinati fi hajatiha. Wai kuyanga ta kasance tana zuwa, ta zo daga cikin kuyangun Madina ta kama hannun Ma'aiki alaihi wa alihi salatu wassalamu, ta tafi da shi duk inda take so, Annabi kuma baya iya zara hannun shi daga hannunta. Jama'a mu kalla da kyau, kuyanga wadda ta ɗan girma baya iya zara hannun shi daga hannunta. Me ake nufi kenan? Kowa dai ya san hannun mace is soft, yana da laushi sosai, kowa ya sani. To idan ta riƙe Ma'aiki haka da wannan lausassan hannu, ma'anar hadisi kenan, shikenan sai ta ja shi gir, tana da buƙata, sai ta tafi da shi duk inda take so a Madina ta biya buƙatarta, fi hajatiha, cikin biyan buƙatarta. Haka Ibn Majah ya kawo hadisi na 4177, Bukhari shi ma ya kawo hadisin nan da nashi lafazin na 6072, Ahmad dan Hanbali ya kawo hadisi na 11941. Mu tsaya saboda babu lokaci kan maraju. To yanzu a zo a ce kuyanga ce ta makwabta, kai Sani Jambulo, ta zo ta kama babanka ta tafi da shi don ta biya wa kanta buƙata da ubanka, ya za ka ji? To ka sani fa cewa ƙurar takalmi da za ta hau kan takalmin Manzo Allah ta hau ubanka, in dai da gaske ne kana son Annabi. To mu tafi, kaga Anasu bayan ya ce ga kuyanga, to sai kuma ya dawo kan budurwa. In kanatil walidatu min wala'idi ahlil madinati lataji'u fata'khudhu bi yadi Rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, fala yanzi'u yadahu min yadiha hatta tadhhab bihi haythu sha'at, la yamtani'u alaiha. Wai kanwa ƙarya, in jiwa, in ji Anas bin Malik. A ƙaryarsa ya ce wai budurwa ta kasance daga cikin budurwayen Madina tana zuwa, wai har da rantsuwa, wallahi tana zuwa ta kama hannun Ma'aiki alaihi wa alihi salatu wassalamu, Annabi baya iya cire hannun shi daga hannunta. To yanzu an ce budurwa dai kowa ya san sabuwar balaga ce, sabuwar kamu ce. Komai nata a lokacin Allah ya riga ya fidda shi kuma ya sanya mishi abin da ake kira attraction. Komai nata za ka ga yarinya kanta zama budurwa, sai ka ga ba ka da muradin ta gaba ɗaya, kana ganin ta ballagaza. Amma lokacin da aikin da Allah yake so ya yi yayi ta girma, sai ka ga komai nata ya zama na daban, sai ka ji kuma yi a lokacin kana ƙaunarta, domin a lokacin ita fresh ce. To irin wannan budurwayen wa za su zo su kama hannun wai Ma'aiki, wal iyazu billahi, su tafi da shi duk inda suke so, kuma la yamtani'u alaiha, Annabi baya cewa a'a ba zan je ba, ko kuma a naƙi. Kaga ma'ana ko me ta ce Annabi yayi kenan zai yi, domin me? La yamtani'u alaiha. Duk mai hannu a abin nan Allah ya tsine masa, tsinannu. Annabi ne wai ake gaya masa irin waɗannan. Yanzu ga wani shashasha surkududu Wai shi Sani Jambulo ya fito na cewa to yanzu in an cire irin waɗannan hadisan da me za a yi addini? Yanzu a ce ubanka ne budurwa ta zo ta kama shi ta tafi, kuma duk abin da ta buƙata baya iya cewa a'a, la yamtani'u alaiha. Da ka ga a kula a ga girman ubanka kai Sani Jambulo, a ce yau budurwa ta zo girra ta kama ta tafi da shi, da a ga girmansa ya isa yanzu ya zo ya magana a karɓa a amsa masa. To haka ba suka rawaito. Ahmad dan Hanbali aka yi rawaito 12,780. Wannan da na karanta muku a cikin Musnadul Bazzaru na ciro shi, lamba ta 7431, Musnadu na Abi Hanifa, ruwaya ta Abu Nu'aymin, shi ma kai ka hadisin nan juz'i na 1 shafi na 51. Magara mu tafi ku je wata ruwaya daga Anas din, annamra'atan kanat fi aqliha shay'un, wa wata mata a hankalinta akwai motsi. Faƙala, sai ta zo wurin manzon Allah ta ce, ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, inna li ilayka hajatu, ina da buƙatar ka. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, ya umma fulanin, ya ke babar wani, ta yadda za ku san ƙarya ce ta Anas ya ƙirƙira, uwar wa kenan. Unzuri ayyasi kake shi'iti hatta aqdi laki hajataki. Faqada minha fi ba'd at-turuq hatta faraga min hajatiha. Annabi ce je ki samu wani matsatsan guri wanda yake da duhu haka, sai yanzu in biya miki buƙatar ki. Kuma haka suka tafi har ya biya buƙata, har buƙatar ta ta biya. Muslim ya rubuta wannan rakami na 2326 daga Anas dan Malik. To Sani, cire sunan ma'aiki, sa sunan ubanka. A ce wata ce mai dan motsi haka a anguwa ta zo ta ce da ubanka tana sha'awar shi, inna li ilayka hajatun, ina da buƙatar ka. Ubanka ya ce je ki can wani lungu a Sabon Gari ki jira ni ina zuwa. Kuma haka ya je, kuma har buƙatar ta ta biya. To mece ce buƙatar a nan? Mace ta zo ta tsaya gaban ka ta ce inna li ilayka hajatu. Wannan kalma fa batsa ce, batsa ce idan ba ansarta ta biyo baya ba. Batsa ce kalmar nan. Kuma duk wanda ya ce ba batsa ba ce ya sa rana, zan gaya musu inda mata suka san batsa ce. Annabi ma ya san batsa ce wannan wanda aka yi ta sahihiya suka ce da'ifiya ce, ya san batsa ce sai da ya yi magana kai. To wannan kenan. Sannan Anas ɗin dai ya ƙara rawaita cewa ja'at imra'atun ila Rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama tu'radu alaihi nafsaha, wata ta zo ta bijirar da annabi kanta. Qalat, sai ta ce, ya Rasulullahi, ya jakadan Allah, alaka bi haja, kana da buƙata ta? Wal iyazu billahi. Yar Anas, Anas ne yake bata labari. Fa qalat bintu Anas, sai yar Anas ta ce, ma aqalla haya'aha, amma wannan ba ta da kunya. Wasau atahu, wasau atahu, wannan fa zancen banza ne fa. Yar Anas ta ga da zancen banza ne, ta ce wasau atahu. Me as-sau'atu? Me kuma ya wasau atahu take nufi? Ka je kai karatu, in na ji ka ka ce wannan ba haka ba ne, ba zancen banza ba ne, ita ta gane zancen banza ne, ka zo zan biya maka karatu a nan. Da Anas ya ga yarsa ta gane, ta ce ba ta da kunya, maimakon ya ja shiru sai ce ƙala, sai Anas ya ce hiya khairun minki, ai ta fi ki alkhairi. Ragibat fin nabi, ta yi sha'awa annabi ne, fa aradat alaihi nafsa, sai ta bijira da annabi kanta. Jama'a, mu duba hadisin nan da kyau. Menene na faɗan Anas? Labari yake ba wa yarinyarsa, ba fa wai a lokacin ko kuma za a yi ba ne ko kuma a lokacin ake a gaban su, a'a, an riga an yi ne ya zo yake bata labari. Sai ya ce hiya khairun minki. Menene na faɗa khairun minki, ta fi ki alkhairi a nan? Yau mace ta zo ta ce tana da buƙatar ma'aiki, ai alkhairin kenan ma'aiki ya ce yana son ta zai aure ta, to ta fi yar Anas alkhairi, saboda yanzu ta zama ummul mu'minina, ta shiga cikin ummahatul mu'minina. Ai shine alkhairin, haka ne? To amma me ya faru? Annabin ya aure ta, wace ce kuma in ya aure ta wace ce? Idan kuma bai aura ba, menene na cewa Anas yake gaya yasa cewa hiya khairun minki, ai ta fi ki alkhairi? Menene na alkhairi a gurin nan?
Ragibat fin nabi, ta sha'awa annabi ne, fa aradat alaihi nafsaha, sai ta bijira mishi da kanta. Menene na alkhairi a gurin? Tunda dai annabi bai aure ta ba, ballantana a ce alkhairin duniya da lahira ya tabbata gare ta, domin ta zama ɗaya daga cikin ummahatul mu'minina, ko ba haka ba? To kuma idan annabi bai aure ta ba, kaga dole cewa zai ta tafi gida kenan. To menene wannan alherin? Kaga dai anan dai mu ba a gaya mana ya aura ba, an kuma ya aura wace ce, ko ba a gaya mana ta tafi haka ba sakaka ba. Tunda yayi magana alkhairi, menene wannan alherin? Haba jama'a, ka isa ne in kai banza ne, mu muna da hankali, ba ruwanmu da irin waɗannan ruwayoyin. Abin da ya kawo mai kyau wanda ya cika sharaɗin annabi, ƙur'ani ya goyi bayan shi, mu karɓa. Wanda ya kawo mara kyau za mu maka masa kansa. Yau in ba Anas, wallahi musulunci ya cika. Duk ruwayoyin Anas waɗannan munanan a cire su, wallahi musulunci tsab zai dawo da kyansa. Kai da yake kai banza ne, ka zo kana cewa ni in an cire mai rage muku addini? Yanzu ubanka yana zaune, a zo a ce ga ta nan ta zo ta ce tana da sha'awar shi, wani ya je na bani labari ya ce a'a, ke tafi ki alheri ai, a tunda ta ce tana ƙaunar shi kuma ta bijirar mishi da kanta, kuma bai aure ta ba, kuma ta fi ki alkhairi. To menene ya faru da aka ce ta fi ta alkhairi? Yan iska, ana tsarkake muku addini saboda duniya, ko kuma kuna ƙara bakanta ma'aiki. Mun dinga buga da kowane shege kenan da yace zai tabbatar da hadisan nan. Ko shi ana da kansa yanzu ana sai dawo, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai mun daka shi akan waɗannan. Ba yanzu magana ɓoye-ɓoye, waɗannan hadisan wallahi sai mun cire su, wallahi an daina karanta su. Duk ɗan da ya karanta ku sai mun bi ta kansa. Kowa ya kwanda sanin wannan. Bukhari ya rubuta hadisin nan lamba ta 5120, Ahmad dan Hanbali shi ma ya rubuta lamba ta 13835, Ibn Majah ya rubuta lamba ta 2551, Nasa'i ya rubuta a cikin Kubra lamba ta 11413, Abu Ya'la ya rubuta a cikin Musnad ɗinsa lamba na 3483. Mu tsaya haka. Da kake cewa hadisin Anasu in an cire su ina musulunci kuma? To gashi Anasun ne ya rawaito kamar yadda suka rawaito a cikin littattafansu na Ahlus Sunna, anna rajulan qala, wani mutum yace da ma'aiki, ya Rasulullahi, aina abi, ina babana? Qala, sai manzo Allah ya ce, huwa fin nari, yana wuta. Falamma qafa da ahu, yayin da mutum ya juya zai tafi, sai manzo Allah ya kira shi ce, inna abi wa abaka fin nar, babana da babanka suna wuta, in ji Anas. Kai banza, kake cewa in an cire hadisan Anas me ya rage wa musulunci? To ga irin hadisan nan, tare da cewa fa ƙarya yayi wa annabi. Duk duniya ba ɗan da ya isa ya tabbatar da Sayyidina Abdullahi yana wuta ba aljanna ba, don Qur'ani ya ce aljanna yake. Shi ku Anas babansa saboda ƙin annabi da ƙin musulunci fa, uwarsa ce ta ji ɗan tararin musulunci ta take gaya mishi mu je musulunta, ya ce ba zai taɓa musulunta ba saboda in annabi ya sake ta, ya ce ba zai ma kwana badala ɗaya da annabi ba. Maliku ibn Nadir haka ya fita a hanya ya je ya mutu mushe, amma Anas bai taɓa faɗan babansa ya mutu mushe a kafiri ba. Yana nan yanzu yana cin wuta, amma ya iya faɗan na baban annabi. Kai da yake banza ne, baka da hankali, Sani Jambulo, sha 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 ne kake cewa an cire irin waɗannan hadisan me ya rage wa musulunci? Idan kuma ka ce banda wannan hadisan kana faɗa da Jalo Jalingo da ka zo yanzu, ai ba kai kaidi ba, ka ce banda wannan, cewa kai an cire hadisan sa Anas. To ashe ka gani ka ta fito fili yau. Idan Jalo Jalingo ya rubuta littafi ya taɓa iyayen ma'aiki cewa suna wuta, kai kuma yanzu ka zo ka ce hadisan Anas in an cire su me ya rage wa musulunci? Ma'ana hadda wannan kina tunda baka kai kaidi ba. To wane yakin shi za ka yi bayan da kai ma munafiki ne? In ka ce munafiki ne shi, kai ma munafiki ne. Shi sa na gaya muku ba sharifi bane wannan, shakiyi ne. Domin duk sharifi jinin na na Fatimatu salamun lahi alaiha ba zai taba duban Sayyidina Abdullahi ce na wuta ba. Wanda ya rawaito ruwayan nan in yana gurin zai daddalla marmari dan ƙarya ne. To haka Muslim ya rubuta hadisin nan na 203, Ahmad dan Hanbali ya rubuta 13834, Abu Ya Alaka ya rubuta 3116, Abu Awana a cikin Mustakhraj aka yi kashi juz'i na 1 shafi na 99, Ibn Hibban al-Busti ya ka cikin sahihinsa hadisi na 578, Ibn Manda A cikin Kitabul Imani nasa ya kawo lamba ta 926. Matsaya haka. To kaji irin hadisan na Anas. Yau yanzu wani ya zo ya dube ka kai Sani Jambulo ya ce ubanka yana wuta, ya za ku yi da shi? To mu tafi mu dan taɓa namuzaji na cikin hadisin Abu Huraira, saboda babu lokaci, na ga lokaci ya ja, gashi kuma muna da abubuwa da yawa. Mu tafi hadisin shi Abu Huraira da yake magana. Mun ajiye Anas, ruwayoyi suna nan burtik na Anas wanda ƙarya ne ku iya haɗawa. Wannan neman ɗan taɓa maka ne bayan ya riga ya rushe ma'aiki, ya rushe shaksiyar ma'aiki, sai zo ya rushe kuma mahaifin ma'aiki. To shi kuma Abu Huraira shi kuma yanzu zai rushe mahaifiyar ma'aiki, sannan kuma zai taimaka wajen rushe shaksiyar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Ƙarshe ma Abu Huraira sai ya rushe musulunci kakaf. Gashi in ji Abu Huraira ya ce zaran Nabiyu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama qabra ummihi, manzon Allah ya ziyarci kabarin babas, fa baka, sai fashe da kuka, wa baka man haulahu, wanda suke tare da shi suka fashe da kuka. Fa qala, sai ce ista'adantu rabbi an astaghfira laha, na nemi izinin Ubangiji in nema mata gafara, falami udalli, sai ya ce bai yadda ba, ya hana ni wannan izinin. Wasta'azantuhu, sai na nemi izinin sa fi an azura qabraha, in ziyarci kabarinta, fa adina li, sai ya min izini, ila akhir hadisi, zuwa ƙarshen hadisin. Kaga yanzu Ummul Islam wadda Allah bai duba mahaifiyar kowace ba sai tata, saboda tata tafi kowace tsarki da girma da daraja da kima a wurin Allah. Sai ya ɗauki sai na Rasulullahi ya sa a mahaifarta, ya ce wata 9 nan a cikin ki zai yi saboda girman ki wurina. Amma Abu Huraira yanzu gashi cewa yayi tana wuta, a nema mata gafara ma, kaga ashe a mushrika ta mutu kenan. Allah ya ce bai yadda ba, wal iyazu billahi. Haka Muslim ya rubuta wannan hadisi na 976, Ahmad dan Hanbali ya rubuta hadisi na 9688, Ibn Abi Shayba ya rubuta a cikin Musannaf hadisi na 11807, Ishaq ibn Rahawayhi haka ya rubuta a cikin littafinsa la hadisi na 206, Abu Dawud da Sijistani a Sunan shi ma ka ya rubuta na 3234, Ibn Majah shi ma a Sunan ya rubuta lamba ta 1569. Mu tsaya haka maraji. Wannan fa mahaifiyar Annabi wanda duk duniya ka gaya mu wanda ya kai ta tsarki. Wa atat qaumaha bi afdali mimma hamalat qablu Maryamul azra'u. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. Duk gadarar na Maryamu, na Amina ta fita, dan na Maryamu sai dai ta bugi ƙirji ta ce Isa ne ɗana. Ita kuwa Ummul Islami na Fadimatu, na Aminatu alaihis salamu, kakar na Fadimatu, sai dai ta bugi ƙirji ta ce sunan ɗana sayyidul awwalina wal akhirina, sayyidul anbiya'i, imamul mursalina, sayyiduna Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Sunan ɗanta kenan. Amma Abu Hurairah yake tana wuta, shi kuma babar tashi ya ce shi ne ma ya jijjibo ta ma ya kata wurin ma'aiki ta musulunta ta shiga aljanna. Sani Jambulo, ka ji da kyau, wannan shine ya ce babar Annabi tana wuta. Shi Abu Hurairah da kace in an cire, to yanzu idan an cire wannan an rusa musulunci kenan, saboda nifaka irin taka a bar wannan kenan a ciki. Anas ya buge mahaifin, yanzu shi kuma Abu Hurairah ya zo ya buge mahaifiyar. Kaga kai yanzu ubanka da uwar ƙasa na Jambulo kana sa rai za su shiga aljanna, amma wanda ya zo da musulunci, wanda duk duniya babu mai tsarkin Sayyidina Abdullahi, duk duniya babu mai tsarkin Nana Amina, yanzu ka yarda cewa ba za a cire ba, a ci gaba da gaya Annabi cewa iyayensa suna wuta. Saboda me? Saboda Anas ne da Abu Hurairah suka rawaito. Domin idan an cire wannan kana gani an gurgunta musulunci. Yanzu kuwa ce wani mutumin ba munafiki ba ne, in ba da nifaka a ransa ba ya kamata ya yi kaidin waɗannan hadisan. To amma so suke a ci gaba da gaya Annabi wannan. Gani dama ai ba farkon ba ƙarshen.
Hatta yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fa ya'malu bi amali ahli an-nari fa yadkhuluha. To abin da Sani Jambulo yake kenan gashi. Idan ka ce da can ka yi faɗa da waɗanda suke cewa iyayen annabi yan wuta ne, yanzu kai ma munafiki ne, dama can ba faɗa kuka yi ba, yanzu gashi kai ma ka zo kana faɗa, kaga duk kun zama tare kenan munafikai. Kuma duk akan me yake wannan? Akan ɗan canji ne, yanzu yayi burok ba shi da kusisi. To mu matsa mu ji daga Abu Hurairah ne yake cewa shaka Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ila Jibrila qillatul jima'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai annabi ne je ya samu mala'ika Jibril ya kawo mishi shakawa cewa bai da ƙarfin maza, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mala'ika Jibril ya taimaka masa da maganin ƙarfin maza da zai je dinga jima'i. Abu Hurairah a ƙaryarsa ya ce fatabassama Jibrilu, sai Jibril ya yi murmushi, hatta tala'ala'a majlisu Rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama min bariqi sanaya Jibrila, sai da majalisin annabi inda annabi yake zama nan, matattarar da annabi yake zama nan cikin masallacinsa kenan, sahabbai suna zaune, sai da yayi haske saboda irin hasken da yake fita daga haƙwaran mala'ika Jibrilu. To na me Allah ya musu haƙwara bayan ba cin abinci suke ba? Haƙwaran me Allah zai musu? Eh, Abu Huraira. In maƙala sai Jibril ya ce aina anta an aklil harisati, ina ma'aiki yaya kabar harisa? Wata itaciya ce wadda ake ciro kwayayyakinta da wannan ɗinta aje a daka. Ƙala sai Jibril ya ce fi haƙuwar 40 rajulan, a cikin wannan harisa, wannan itace ta harisa ba, inda za ka je a kirɓa maka ka ci fa, tana da ƙarfi, za ta sa baka ƙarfin mutane ɗai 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 guda 40. Yau ma'aiki ne bai tambayi Jibrilu akan duk wani abu da zai ƙarfafa addini ba, ko wasu nawafilu ko menene, a'a, yana tambaye sa maganin ƙarfin maza. To tambaya a nan shine, su dai mala'iku ba maza ba ne ba mata ba ne, kuma ba sa ci ba sa sha kuma ba sa sha'awa. Ta yaya aka yi mala'ika Jibril ya san maganin mata? Shin su suna da mata ne? Ballantana a ce shi ma bai da ƙarfin matan, ya bibiya ya bibiya ya gano cewa in ka ci a harisa za ka samu ƙarfin mutane 40, kuma ya gwada wa matar tashi shi Jibrilu ya ga lallai ya yi aiki da kyau, yanzu yake gaya wa ma'aiki. Ko kuwa tun da su ba sa ci ba sa sha, kuma duk wanda bai ci bai sha to baya sha'awa, mai ci da sha shi yake sha'awa. Kuma banda Abu Huraira ma bai iya ƙaryar ba, kuma sai a ce wai ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, wai mala'ika Jibril yake gaya nan, bayan shi mala'ika Jibril ba namiji ba ne ba mace ba ne ba. In ma kuka ce maza ne, sai mu ce to ina matan, suna da mata ne? In ba su da mata, to ya aka yi suka san maganin ƙarfin maza, su da ba sa sha'awa, ballantana ce suna da mata sun gwada wa kansu. Abu Nu'aymin haka ya rubuta wannan a cikin At-Tibbun Nabawi, ku ji sunan littafin. Da ku samu hadisi nan lamba ta 445, Al-La'ali al-Masnu'a min ahadith al-mawdu'a na Suyudi, za ku samu hadisin nan juz'i na 2 shafi na 200. Al-Mawahibul Laduniya na Qastalani haka za ku same shi juz'i na 2 shafi na 73. Subulul Huda war Rashad haka za ku same shi juz'i na 12 shafi na 200. Duk haka suka rubuta cewa ma'aiki ya kai ya je neman maganin ƙarfin maza a gurin mala'ika Jibrilu, shi kuma ya bashi ya ce ka ci harisa don ka samu ƙarfin mutane 40. A can Anas ya ce ƙarfin mutane 30, yanzu Abu Hurairah ya ce ƙarfin mutane 40, wato ma'ana kenan 30 ɗin bai ishi annabi yanzu sai da ya ƙara ƙarfin mutane 10. Kaga shakhsiyya kenan, aikin da Abu Hurairah da Anas suka ɗauko kenan domin su rusa musulunci. Wannan shawara kin Sani Jambulo yake cewa an cire hadisan nan, to me ya rage wa musulunci? To ko sai mun cire su, yanzu ma mun fidda su, ba wani wanda zai zo ya ƙara karanta irin waɗannan majimi masa shiru, ƙarya yake. To Abu Hurairah sai gurungun ɗuma Gaba ɗaya gurungun ɗaba. Shi ne ya rawaito anin nabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama qala inna Allaha khalaqa al-farasa, Allah sai ya halicci doki, fa ajraha, sai sanya dokin ya dinga sukuwa, fa araqat, sai dokin yayi gumi, summa khalaqa nafsahu, sai Allah ya halicci kansa minha, daga gumin. Irin hadisan bage nan da an cire su musulunci zai rushe. A gurin wa? A gurin wannan shawara ki Sani Jambulo ɗin nan. Mu annabi ka taba, shi za muke taba ka. Kuma duk duniya ka faɗi wanda ya zo yake tattauna hadisin Anas da na Abu Huraira in ba Maulana Amirul Wa'izi na ba da kake cewa wai an za a rushe hadisin na Aisha, za mu zo gurin. To yanzu kaga Allah ma yanzu Abu Huraira ya ce Allah ma daga doki yake, kaga shikenan an rushe musulunci. Kuma abin da zai ba ku mamaki, in kuka duba Alkamil fi Du'afa'ir Rijali, tarjama ta 1776, Al-Asma'u was Sifat na Baihaqi, raƙami na 794, Tarihu Dimashqa na Ibn Asakir, juz'i na 10 shafi na 145. Mu tsaya haka. Duk kuje za ku samu sun ce Muhammad ibn Shuja'in ɗin nan dukka sun haɗu abu ɗaya suka iya tabbatarwa na shi, suka ce shi sahibul hawa, sahibul ra'ayi, shi kenan, saboda ni shi ba hanafi ne. Amma fa sun faɗa karatun Alƙur'ani tilawarsa fa baya irinsa, kai ƙarshe ma a sallar la'asar a sujjada Allah ya karɓe sa. To amma saboda ba hanafi ne kawai suka ce shi za mu jarhanta. Kafin Ahmad dan Hambali babu wani wanda ya iya jara'a ya ce wannan sahibin ra'ayi ne. Ahmad dan Hambali shi ya fara faɗa. Shi kuma abin da ya masa ciwo, akwai wani suna da yake kiran Shafi'i da shi, ba na zagi ba ne, ba na komai ba ne. Da kuma Allah ya kawo mutuwarsa sai ya janye, ya ce to yanzu na yi tanazu'i daga wancan sunan, na janye shi, Allah ka yafe min. Ya zo kuma ya dinga faɗan irin girman Imamu Shafi'i, a sallar la'asar a sujjada Allah ya karɓe shi. Amma sai suka ce shi za mu jarhanta, saboda me? Abu Huraira ya yi wannan ƙaryar sun sani, domin dama ya saba irinta. Allah Ƙur'ani ya ce a kwana 6 ya yi sammai da ƙasai, Abu Huraira ya ce a kwana 7. To don haka sai na kawo wannan, inda wani wanda zai magana akan Muhammadu dan Shuja'in, to ga fili ga mai doki, tarko nasa mu je zuwa. To waɗannan hadisan fa su ne in an cire su, wannan shashashan Sani Jambulo yake cewa musulunci ya rushe. Jama'a babu lokaci, mu tafi a gurguje, mu tafi wurin hadisin na Aisha, inna lil mauti sakarat. To in dai ita ta faɗi wannan, to fa ta riga ta saba da Alƙur'ani. Amma bari in gaya maka ji da kyau, duk duniya kafin a haifi Bukhari babu wanda ya san inna lil mauti sakaratu. Inda ita kawo, ba wanda ya san da wannan kalma cewa annabi kafin ya cika ya ce mutuwa tana da ɗaci, ana ta zuba mashi ruwa yana ta ish wayyo wayyo, wannan mutuwar kafirai ce. Ƙur'ani ya cike ke da faɗin wannan mutuwar kafirai ce. Amma Bukhari ya jingina uwar muminai. To bari mu gaya maka matsayin mu, ta samu darajar ta ne saboda ma'aiki. In ma ita ta faɗa a nan sai mu ce ke uwar mu ce, amma ba mu yadda annabi ya cika da wannan ba. Dan me? Ba a ɗakin ki akai ba, a ɗakin imami akai, ba ta nan akai wannan mutuwar. Ƙirƙirar hadisi suka yi, da suka ƙirƙira hadisin kuma sai suka ce gashi ma mu ce ga yadda ya cika, saboda duk munafiki in ya zo cika yayi wannan mummunan cikawa sai a ce to ai irin ta annabi yayi, ai dai yana cikin falala ai. To saboda haka ko ita ta faɗa uwar mu ce, za mu ce mata in uwar muminai, ya aka yi duk saura suka mutu ba tare da wahala ba, ke ki ce manzon Allah ya mutu ta wannan yanayi? To kaga Allah ko ya fi kishin manzon Allah akan almajiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Sai mu ajiye mata hadisin a nan, tana uwar mu, mu ci gaba, tunda Allah ya ce uwar mu ne ce ita. To wannan yana daga cikin irin hadisan da yake magana kai, amma zan dan ba da namuzaji ne mu wuce. Mu dawo Ar-Rida'ul Kabir da ta ce duk ɗan da take so ta yi zance da shi Sai ta sa 'ya'yan yayinta su buɗe masa mama ya daddimbula ya sha, sai ya shiga ɗaki ta ja labule ta zauna wai sai zance. To ba nan ta tsaya ba. Ko kun san cewar ita karar kanta in ta ji muryar wani ko ta leƙo ta ga wani ƙato ya mata, sai ta ce da shi ya shigo, ita take ba shi nata maman ya sha, ya sha, ya sha, ya sha, bayan ta zuge labule sannan ta ce mai hira ka zama ɗana. Ita da kanta take ba da nata maman. Wannan wani salafiyi ne cikakke ya rubuta a cikin littafinsa na tafsiri, amma ba zan faɗa ba sai wani ya musa tukunna in fasa kansa. Wannan kan ba zan faɗa ba, amma ita da kanta ya rubuta ya ce ita take bashi mamanta ya sha. Kuma duk an yi ittifaki, gaba da tafi tayarwa da mace sha'awa wanda ba ta ji ba ta gani sai ka biya mata buƙatarta shine nono. Duk macen da za ka iya sa harshe kan nonanta ka dinga sokin kana tsotsa, to wannan macen ba za ta barka ba face sai kun yi mugibu kashafatu baligi. To amma ba ka suka rubuta ba Amir alwa'izi ne ko yake duk ƙaryar banza ne. Amma ka duba wannan banzan yake cewa an cire waɗannan hadisan har su da da'ul kabirin nan fa ƙato kawai dan kina son magana da shi kenan ki zo ki bashi mama, haka fa suka rubuta. Ko ta sa 'ya'ya su ba ta 'ya'yan yayinta su bashi mama ya daddambula shikenan. Zancen me za a yi da har sai an yi wannan? Amirul Wazi ya ce duk ƙarya ne dan a ɓata ta ne, a ɓata ma'aiki. Ji wannan shawara ki Sani Jambulo yake cewa ai an wa annabi inda an cire waɗannan to me ya rage wa musulunci? To kuma mun cire su. Kuma wani ya ce ba ta ba da nata nonon, wal iyazu billahi. Zan kawo mishi salafiyin da ya rubuta wannan, amma yanzu ba zan faɗa ba. To mu tafi maganar shi ta gaba da yawa ma'aiki raddi, ya ce mun riƙe ƙur'ani gam, mun riƙe sunna, mun riƙe hadisan annabi gam, irin su hadisan Abu Hurairah kenan da hadisan Anas da irin waɗannan kwamacalar da aka jingina uwar mu'minai na Aisha radiyallahu ta'ala anha. To bari mu gaya maka, mu annabi bai ce mu riƙe hadisan Anas da Abu Huraira da wannan kwamacalar da aka jingina uwar mu'minai ba. Mu annabi ce mana mu riƙe Qur'ani gam, mu riƙe itirarsa gam, bai ce mu riƙe hadisai ba. Domin ga irin hadisan suna nan birjik, hadisai masu matsala munana su suka fi masu kyan yawa. To mu abin da annabi ya gaya mana ke, amma in ka isa kawo inda annabi ya furta ba kirkira akai ba, kawo inda ya ce ku riƙe ƙur'ani gam, ku riƙe sunnata, in ka isa kawo. Amma mu annabi cewa ya ga itirata. To kuma wannan da sharifi ne itira aka ce, ai duk wani in ba jinin Imamu Albani jinin na na faɗi mutu, to ba sunan shi sharifi ba, sunan shi shaki, sai dai mai ƙaunar su. Sharifai da jininta yake yawo a jikinsa, da jinin imami yake yawo a jikinsa, wannan sharifai ne, sai mu ko masu neman albarkarsu da kare su. Amma duk wanda zai far musu ya ce an ce a riƙe sunna gam, to shakiyi ne ba sharifi ba. Da haka kai Sani Jambulo shakiyi ne kai, yanzu da zai sunanka shakiyi Sani Jambulo ba sharifi ba. Domin mu annabi cewa mu riƙe alƙur'ani gam da itararsa. Ka koma ka duba Musnadu na Ibnul Ja'adi, hadisi na 2711. Na gaji ne shi sa ba zan karanta muku ba, amma dai ku je ku duba. Ka duba Dabaqatul Kubra na Ibn Sa'din, juz'i na 2, shafi na 150. Ka duba Musannaf na Ibn Abi Shayba, rakami na 31679. Fada'ilus Sahaba na Ahmad dan Hanbali, duba rakami na 1403. Al-Muntakhab min Musnad Abd ibn Humaydin, duba rakami na 240. Ansabul Ashraf na Balazuri, duba juz'i na 2, shafi na 111. Gawo Sunanu na Turmuzi, duba lamba ta 3486. Ka koma a Sunna na Ibn Abi Asami, ka duba lamba ta 1548.
Dawo Sunanul Kubra na Nisa'i, duba za ka ga hadisin nan lamba na 8410. Ka tafi Khasa'isu Aliyin, za ka ga hadisin nan a lamba na 77. Fada'ilus Sahaba na Nisa'in, ka koma rakami na 45, za ka ga hadisin nan. Ka tuntuɓi Al'ajurri a can Kitabu Shari'a, guri uku ya kawo na 1702, 1703, 1706. Sannan ka dawo Al-Mu'jamul Awsat na Dabarani, shi ma ya kawo hadisin nan lamba na 3439, 3542. Tafi Al-Mu'jamul Kabiru na Dabaranin dai, za ka tadda hadisin nan rutututu, amma gashi ya zo lamba na 2780, 3052, 4922. Dawo Hakim a cikin Al-Mustadrak ala Sahihaini, duba lamba ta 4576. Ka koma Manaqibu Ali na Ibn al-Maghazili, duba lamba ta 281, 282, 283. Jama'ar Annabi, na gaji, ga maraji'u nan ratatatata, kusan ban daɗe da tasowa daga rashin lafiya ba. To amma dai wannan ya ishi mu bayyana wa duniya ƙiyayyar Shaki Sani Jambulo da gidan ma'aiki alaihi wa alihi salatu wassalamu da kuma wannan addini na matsarkakakke. To sannan mu kulle da magana shi ta gaba cewa ayoyin Alƙur'ani sun gifta, an yi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya bayyana sunan su Anas da Abu Huraira. In ka isa kawo ayoyin, in baka kawo ba kai ba dan halal ba ne. Kawo ayoyin da suka gifta annabi ya ce wannan Anas ne, wannan Abu Huraira. Anas ɗin da annabi bai san shi ba, yanzu muka kalubalance ka, in ka isa ka tabbatar. Shi ko Abu Huraira gaba ɗaya zaman shi da annabi bai fi shekara 2 da wani motsi ba, da har zaka ci aya ta sauka kansa, bayan duk hadisan da ya kana matsala ne, ƙaryata Alƙur'anin ma suke yi. To wannan kenan a gurguje. Ya jama'ar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, ku gane cewa wannan shi ma su furto shi suka yi. Yanzu munanan hadisan da a ci gaba da gaya wa ma'aiki. To yanzu ya kamata mu tashi mu tabbatarwa da ma'aiki mu ƴaƴa ne na halal. Yau kuma muna roƙon Allah ta'ala ya haɗe kanmu gaba ɗaya, Ubangiji ta'ala kuma ya amsa wannan karatu na Alƙur'ani da ake yi. Kuma nan nake kira masu karanta Alƙur'anin nan, ba wai a zagaye munafukan ciki da waje ba, a'a, a zagaye har Maulana Amirul Wa'izina, Allah ya kewaye shi da wannan Alƙur'ani, duk azzalumai da munafukan nan su gagara tabbatar da abin da ransu yake so akan wannan shari'a. Su ma a sa su a ciki. Eh, a sa su a ciki, ku sa su a ciki. To wannan shi. To ya ja abhabar Rasul sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, a nan za mu dakata. Duk wani wanda ya sake za mu sake, fa in uttum udna. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.